سلام عليكم تحيتنا، تحية إسلام من ربنا، فعند اللقاء نحيي بها، وعند افتراق فهي قولنا، بها تختتم صلوات لنا، فنعم الصلاة بها فوزنا. تحيات أهل الجنان الرضا، فيا رب طيب بها نزلنا. وقال النبي عليه السلام: فأفشوا السلام فذا فضلنا. يسلم صغير على من كبر، فقد أدبانا به ديننا. سلام سلام لأهل السلام، تحية إسلام من ربنا.
وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na'am, yan uwa masu albarka, barka da saduwa a yammacin Alhamis, daren Litini, 27 ga watan Rabiul Awwal, wata na uku jerin watannin Musulunci. Hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na shekara 1444 da 45, wanda ya muwafaka da 11 ga watan goma miladi, 12 ga watan goma miladiya shekara 2023 in ya inganta, a wannan masallaci mai albarka, masallacin mai girma marigayi sarkin kofan Zazzau Alhaji Dambo Mai Sa'a, Ubangiji ta'ala ya gama ransa da gafara, don ci gaba da karatunmu na mako-mako cikin littafin nan mai albarka mai suna Kitabu Tauhid na fadilati Sheikh Dr. Salihu Al-Fawzan Al-Fawzan. Muna nan a fasali ta huɗu cikin jerin fasallan da ke cikin littafin in ba a manta ba. Satin da ya gabata malam ya mana magana akan annifaq, ta'arifuhu, anwa'uhu. Kenan ya fara mana magana akan wani nau'i na wata sifa da dabi'a mummuna, wadda idan mutum ya ɗauki sifar ko ɗabi'ar to zai rayu rayuwa ta tararrafi da faramfaram, kenan ba zai rayu cikin natsuwa ba, saboda zai kasance tare da wancan ɓangaren wadda suke tafiya akan bata, akasin musulunci ko saɓanin haka, sannan kuma a wani gaba ya kuma nuna cewa yana tare da wanda suka yi imani. Kaga kenan sai ya zama jemaki, shi ba shi a cikin tsuntsaye kuma ba shi a cikin dabbobi. Haka jemaki take, tana da fuffuke kuma tsuntsu kwai ke yi ai, to amma ita kuma haihuwa take yi. Kaga tana haihuwa sifa ce ta dabba, ita kuma dabba ai ba ta da fuffuke, to amma ita kuma ga ta da fuffuke. Allah ya tsare mana imaninmu. Malam ya mana ta'arifin nifaq din a mahanga ta yare da mahanga kuma ta shari'a, wanda muka karkare muka fara. Bayan an gama wannan, malam ya shiga mana nau'o'inta. Malam ya ce mana nau'inta guda biyu ne, wanda da muka fara ba mu je ko ina ba lokaci yayi, muka tsaya a nan. Muka ce insha Allah wannan satin sai mu ɗauko miƙatin daga anwa'un nifaq, mu dan koma baya kaɗan sai mu ɗauko sai mu haɗo karatun. Allah ya ƙaddara muka cika shi muka dunkule a yau, kaga shi kenan. Saboda haka za mu komo daga lamba ta ba, alama ba. Malam ya ce abu na biyu, anwa'un nifaq, nau'o'in munafunci ɗin can da aka yi mana magana a mahanga ta shari'a, wadda shine bayyana musulunci da ɓoye kafirci da shirka. Malam ya ce an kira shi da suna munafiki ne, ko an kira wannan matsala da suna annifaq, munafunci, saboda abu ne wanda ke nuni akan wanda ya sifatu da wannan sifa yana shiga cikin musulunci, ya yabi dukkan wani nau'i na shari'a da hukunci da dokoki da Ubangiji ta'ala ya ɗaura ma bawa, Ya ce ya ji ya gani a lokacin da ya shiga cikin musuluncin da shari'ar Allah ta wani ƙofa, kuma sai ya fice ta ɗaya ƙofa ta daban. To wannan nau'i na farko shine an-nau'ul awwal, an-nifaqul itiqadi. Malam ya ce munafunci na zuciya, na ƙuduri, wadda dama ita imani mahallinta ita ce zuciyar ɗan adam. A lokacin da zuciyar ɗan adam ta ƙulla imani, ta tsayu da shi ƙulli wanda yake mai ƙarfi, wadda shakka ko kokwanto ba ta bijiro mata, sai a ce mutum ya yi imani, saboda ya yadda ya gamsu cewa Allah Maɗaukakin sarki shine abin bauta. Wannan sai ya hukunta mutum ya zama ya bayi zuwa ga zama musulmi. Wannan shi zai sa sai a ga ayyukan musuluncin a gabobin shi suna bayyana. Abinda Allah ya umarci waɗanda suka miƙa wuya, ya umarci musulmai su yi, sai a ga yana yi. Dama al-islam huwa al-istislamu lillah. To saboda haka wannan sai ya zama shi ko munafiki sai ya zama zuciyar shi ba za ta kudurta wannan imanin ba, kudurtawa na haƙiƙa. Sai dai zai zo ya faɗa da fatan baki, iya musuluncin ko imanin da ya furta iyakan harshensa, a harshen ma ba a ciki ba, a tsinin harshensa kawai. Saboda ko shiga cikin bakin bai yi ba, balle ya faɗa cikin zuciya. Ita ko mutum ba ko ne mutumin ba sai abu guda biyu, ruhi da zuciyarka. Ruhinka da zuciyarka ita ce kai. Da zaran wa'innan sun gurɓace, idan ba su to ba ka. Idan babu ruhi ai ba ka. Ko da ga ka ga gangan jikin, ana zara ruhin da gangan jikin, shikenan sai a ce ai ba wani, sai a ce ai wani ba shi, ana ba da labarin ka mutu ne. Amma ga ka a kwance ba a kai ka ko ina ba. Wannan shi zai sa a je a haƙa rami a sa mutum. Haka nan kuma idan zuciyar mutum ta gurɓace, babu imani tare da ita, sai sharri da shirka da kafirci, to sai ya zama shi ma wannan gangan jikin bai da wani amfani. Sai ya zama ba maraban shi da kwauren icce irin wanda ya kasa ya gagari masu faskare, sai dai a kai shi ina, sai dai a kai shi gidan biredi, a sa shi a oban a haɗa wuta, shi kenan amfani shi kenan. Kaga sai dai mutum ya zama makamashin wuta, Allah ya tsare mu. To wannan malam yake cewa nifaqul itiqadi, zuciyarka ya kamata a ce ta kudurta imani abin da suka faɗa da bakin su. To amma sai zuciyar sai ta kulla akasin haka. Lokacin da baki yake cewa suke bakin su yake cewa sun yi imani da Allah, zuciyar tana ƙaryata abin da bakin su yake faɗi. Malam sai ya ce wa huwa nifaqul akbar. To wannan nau'in munafunci shine babban munafunci cikin nau'o'ikan munafunci guda biyu. Daga nan ba sai an gaya mana ba, nau'i na biyun shine nifaqul asgar kenan. Alladhi yadhharu sahibuhu al-islam, wanda sahibuhu mai irin wannan munafuncin, wanda ya ɗauki irin wannan salo ɗin, yana bayyana musulunci cewa shi ya musulunta, wa yubtinul kufra, amma kuma ya zo ya ɓoye, yana ɓoye kafirci a daidai wannan lokacin a cikin zuciyarsa. Kenan a lokaci guda ɗaya ne yake rikida, bakin shi musulunci amma zuciyarsa ne kafirci. Sai ya zama ba maraban shi, idan za a siffanta shi sai ya zama kaman balbela. Kaga balbela in ka ganta fara ne sal, amma naman jikinta fa baki. A daidai lokacin a waje fari, a cikinta baki. To haka shi ma yake a bakin shi a zahiri musulunci, amma zuciyarsa mai kafirci. Na buga misali ne don mu dawo da nesa kusa, ba na buga ba ne saboda muzanta ko aibanta balbela, a'a ba haka ba ne, don mu gane yadda abin yake. Malam sai yake cewa wa hadha nau'u, to irin wannan nau'i na munafunci, ya khuriju min al-dini bil kulliyya, yana fitar da mai irin wannan hali da ɗabi'a da salo daga cikin addini. Me addini? Ai musulunci yake nufi. Duk ɗaya ne ka ce ya khuriju min al-islam, in ka faɗa ka yi daidai, in mun fassara addini da al-islam duk daidai. Me yasa? Saboda ai abin da annabi Ubangiji ta ya tabbatar kenan, inna dina inda Allahi, sai ce al-islam. Lalle addini a gurin Allah shine musulunci kenan, babu wata addini wanda Allah ya yarda da ita ba musulunci ba. Saboda haka aka ce addini ana nufin musulunci kenan, aka ce al-islam ana nufin addini kenan. Shine dukkan wani tsarin bauta Da ake juyar da ita zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki daga da nufin bauta zuwa gare shi, shi ake cewa addini. Kenan dukkan wasu ala, wasu ɗaiɗaikun ababuwa wanda Ubangiji ta'ala ya shar'anta shi a harshen Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda Allah yake so a bauta masa da su, shi ake ce ma addini. Shi yasa malamai suke ce wa addini huwa ma shara'ahu Allahu ala lisani nabihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To daga nan sai mu gane ashe dukkan wani abu ko menene shi, dukkan wani abu ko menene shi a bisa tarifin malaman nan, wanda kuma gaskiya ne, dukkan wani abu ko menene shi, in dai har Ubangiji bai shar'anta shi a harshen Annabi ba sallallahu alaihi wasallam, kenan ba daga harshen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fitar ba, to sunan shi aikin banza. Ko kayi baka da lada, ko min kyan shi a idanka kuwa, dan bai kai abin da manzon Allah ya zo da shi ba. Dan Annabi ya fi mu sanin menene mai kyau. Inda har yana da kyau Annabi zai yi, da kuma zai koya, dan abin da ya zo duniya yake kenan, dan ya shiryar da mutane zuwa ga hanya madaidaiciya. Ubangiji ta'ala ya bashi Alkur'ani, to duk abin da kaga ka nema shi Alkur'ani babu shi. Bayan Ubangiji ta'ala ya ce alif lam mim zalikal kitabi la raiba fihi, sai ya ce hudan lil muttaqina. To Qur'ani Ubangiji ta'ala ya kira shi a matsayin shari'a. To kai ko manzon Allah, Allah ya bashi Qur'ani kuma ya kira shi a matsayin shari'a, kuma ya zan babu wani abu a ciki wanda in kai zaka sadu da Ubangiji, zaka sadu da Rahman Ubangiji, ya zan bashi a ciki. To wannan abin ko shari'an ne kuwa? Akwai alaman tambaya. To in ko ba shari'a ba ne, me kishiyar shari'a? Bata ne. Ko kaga bid'a kenan, kullu bid'atin dalala. A hudubatul haja Annabi abin da yake tabbatarwa kenan, ko ba ka ba ne? Yawa. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadith, sai ce kalamullah, mafi gaskiyan zance shine zancen Allah, wa khairul huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Babu wani abin da ya kai shiriyan Annabi sallallahu alaihi wasallam kyau. In ko Annabi bai zo da shi ba, to wannan yi fakin din shi a gefe ne wani Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dukkan wani abin da muke so mu rayu mu bauta mu Allah da shi, na rantse muku da girman Allah, manzon Allah ya faɗa. Idan ka ɗauko wani abu aka yi ma inkari cewa ai kaza bid'a ne, to tambaya ka ce to menene sunna? Wallahi za a gaya mu. Saboda ita bid'a yar mamaya ce, ba ta da asali. In ka ganta ta zo ta rufe, sunna ne. Kansa ce, kansa ce. An gane? Tsirowa take a inda ba irin ta bai kamata ta tsiro ba. In ta tsiro kuma lalata inda ta tsiro take yi, in ba yin operation ne an cire ba. Na fata an gane. Saboda suna ɓata duk abin da mutum na ɓata mutum lokaci. Saboda me zaka ce? Saboda ai Annabi ya ce man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. To kaga duk abin da aka ce in kayi an maida maka ba a karɓa. To da shi da aikin banza akwai bambanci? Eh, aikin baban giwa ne ai. Babu da bambanci? Babu. To me amfanin ka yi? Kaga sai ka shiga cikin faɗin shi ta'ala amilatun nasiba. Gashi kai aikin ka gaji, ka wahala, ka kai ka komo, ka yi zufa, ka sharban, ka ɓata lokaci, ka yi exhausting energy da power ɗinka da time ɗinka da koma menene, amma sai ce tasla naran hamiya. Me yasa? Saboda saba ma Annabi da kai. Saboda ka saba ma Annabi. Manzo Allah ya ce kullu ummati, kullu ummati tadkhuluna aljannata illa man aba. Yace dukkan al'umma na kakab ummatin da'awa ko za su shiga aljanna sai dai wanda ya ce ma Allah baya so, sai dai wanda ya ƙi. Sabon Annabi abin ya musu nauyi saboda kwaɗayinsu da rahaman Ubangiji. Da ya za a yi mutum ya ce Allah baya so? Manzo Allah sai ya ce ai man ata'ani da halal janna, duk wanda ya mini biyayya abin da na zo da shi ya riƙe sau da kafa zai shiga aljanna. Man asani fa faqad aba. Kaga saba ma Annabi ka ce baka san aljannan Allah ke. To kaga akwai asaran da ya wuce wannan? Kaga babu. Shi yasa kullum ake nusar da mu, ake jan hankalin mu mu tsaya tsayin daka akan karantarwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mu karɓi tsarin bauta daga gare shi, dan umarnin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya mana kenan. Khudhu annimi manasikakum, ya ce ku karɓi tsarin ibadunku daga gare ni.
Saboda haka addini ɗin nan shine dukkan abin da Allah ya shar'anta a harshen annabinsa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To wanda yake da wancan sifa ta munafunci, wanda yake bayyana musulunci da fatan baki ya ɓoye kafirci da shirka a zuciyarsa, to yana fita cikin wannan addinin kamar yadda kake zara gashi daga cikin kwababban kullu. Zai fita gaba ɗaya, ba shi da alaƙa da musulunci kuma ko ta kusa ko ta nesa. Ya ce wa sahibuhu, kuma mai irin wannan sifa ɗin, mai irin wannan ɗabi'a da hali da tada, ranar gobe kiyama in Allah Maɗaukakin sarki ya tashi alkiyama, ina ne makomarsa? Ya ce fiddarkil asfali minan nar, yana da ban ƙasa na wuta. Duk kafiran duniya suna saman shi, duk kafirai suna saman shi. Kaga kafiran duniya su ne wanda suka bayyana kafircin su karara, suka more rayuwarsu, ko suka ci kare, suka ci alade, suka sha giya, suka yi suka yi suka yi suka yi duk abin da suka yi, suka yi masha'a, suka yi fasikanci, suka more, suka jiki tsumma a randa, suka yi more rayuwarsu na duniya. To amma shi ya takaita ma kanshi wannan, amma kuma bai shiga cikin musuluncin kai tsaye ba. Sai ya zama gashi ya yi wasu ayyuka tare da musulmai, ya zo masallaci an sallah da shi, su ko a lokacin da ake sallah suna club, a lokacin da ake sallan asuba suna bacci, a lokacin da ake azur yana can yana badala, amma shi ya zo azur, kila ya zo la'asar misali, kila magriba ne da isha, kila ya zo magriba ishan ne ya dojin, da asuban ma ya dojin, kamar yana annabi ya faɗa ko sallan da tafi nauyi ga munafiki shine mai munafikai sallan asuba da sallan isha, saboda ana yin su a lokacin adduhu, babu technology na fitilla a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da Abu Zar ya zo ya sanya technology na fitilla a masallacin Annabi, manzon Allah addu'a ya mishi, ya ce ka haskaka mana masallacin mu, kai ma Allah ya haskaka maka kabarinka. Kenan in ka taimaka aka haska masallaci da gulob ne ko da waya ko da kaza, sai ka shiga cikin wannan addu'a na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kana ƙunshi cikin kabari, kai ma sai Allah ya haska maka kabarinka. Allah ya haskaka mana kaburburan mu. Malam ya ce to shi na cikin daɓen ƙasa, yana can ƙarƙashin wuta, wutan jahannama. Kamar yadda muka ce satin da ya gabata, idan ka zo za ka dafa dankali misali, ka zo ka lolloda ka lolloda ka haɗa mishi wuta, in na sama ya dafu ya yi tibus, na ƙasan kuma fa zai ragwagwabe. To kaga wanne ya fi shan bani? Na ƙasa. Allah ya tsare mu. Ya ce wa qad wasafa Allahu ahlahu bi sifati sharri kulliha. Hakika Ubangiji ta'ala ya siffata munafiki da sifofi na sharri gaba ɗaya. Dukkan sifar da Ubangiji ta'ala ya bashi sifofi ne waɗanda suke ba masu kyau, ba na alkhairi ba. Min al-kufri, na daga sifa ta kafirci, kangarewa da bijirewa da ƙin sallama da karɓan abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya zo da shi daga Allah Maɗaukakin sarki. Wa adamil iman, da kuma rashin imani da Allah Maɗaukakin sarki a matsayin shi ne wanda ya cancanta a bauta masa, da imani da mala'ikun Allah, da imani da littafan Allah, da imani da manzannin Allah, da imani da ranar lahira, da imani da kaddara alkhairinsa da sharrinsa. Wal istihza'i biddin, ya sifata su da wannan sifa mummuna wanda shine istihza'i biddin, wato yin izgilanci da wani sifa na addini, wani aiki na addini idan ka zo kana yi sai a kalla sai a soke ka da shi, shine istihza'i biddin. Wa ahlihi, sai su ɗauki wani shi'ar ta addini sai su soka, sai su wawantar da shi. Kai ma da kake yi sai su wawantar da kai da yin wannan abu. In ka sa wando ka ɗage nisu saƙin, ko ka sa wando baka ja baka takawa, su ce ya sa wandon kannin shi. Ai kaga wannan mocking ne ai. Ko me ake cewa? Menene? Kyara ake ci, kyaranka ne suke ko? Menene suke ci mishi? Tozartawa ne, ana tozarta ka ne. Ko a ce kamar wanda zai tsallake wuta, ko ka bar gemu a ce kamar bindin kanari, ko kamar abin shafa mai abin sa tsire mai, duk irin wa'innan maganganu. Kaga ai sunna ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ɗauka suke gaya mai wannan maganan, kai kuma daga sifar sifan suke dankara ma wannan zance din. Kuma wannan abu ne wanda ke sa mutum ya yarda. Kana izgilanci da wani abu shi'ar na musulunci, shikenan daga nan ka shiga uku kuma.
Yanzu nan ka fita cikin musuluncin. Saboda haka sai ka ja bakinka ka samu shi linzami. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Mu'adh bin Jabal, kuffu alayka hadha, ya riƙe harshen shi ya ce ka hankali da wannan. Malam sai yake cewa wasu khuriyati minhum, da kuma yin musu izgilanci, wal mail bil kulliya ila ada'iddin, da kuma karkata gaba ɗaya zuwa ga makiyan addini, wanda suke kulla gaba da adawa da addini, sai su karkata zuwa gare su, saboda dama kungiyan su ɗaya, jam'iyyan su ɗaya. In nace jam'iyya ba yana nufin jam'iyyan siyasa ba, kungiyan su ɗaya, jam'iyyan su ɗaya, al'amarin su ɗaya, suna da tebur guda ɗaya da suke shan shayi akai. Limusharakatihim lahum, dan su tarayya da su suwa a ada'iddin, makiyan addini da kuma musulunci. Su waɗannan munafukan sai su haɗa gwiwa, su haɗa ƙarfi, su tarayya da su fi adawatil islam, wurin yin gaba da ƙoƙarin kawo ma musulunci cikas. Waɗanda za ka samu ruɓaɓɓu daga cikin musulmai, wasu ma da su ake amfani a haka. Wani sai a zo a samu wanda aka wanke kwakwalwansu, wanda ba su da alaƙa da addini ko ta kusa ko ta nesa, amma kawai iya mujarradin sunan addini suke ambata. Wasu ma mujarradin sunan kawai suke ɗauka ɗin. Aƙidan musulunci ma sun fita. Me yasa? Saboda sun shiga wasu ƙungiyoyin tsafi, saboda sun kai wani peak a rayuwa, saboda haka sun bar aƙidansu sun koma wani aƙida ta daban. Kana dai ganin su da riga da hula irin na Bahaushe kawai, da riga da hula da wando, ai ba rigan na Bahaushe ne, na al'ada ne ko? Ko ba ka ba ne? To kaga tunda al'ada ne mai kyau, sai a ce riga ne irin nawa na musulmai ko? Sun da Hausawa musulmai ne yawanci ko? Ko ba ka ba ne? Tare cewa akwai wanda ba musulman ba kuma, ko ana ce musu su zuwa ne, su ma Hausar ɗauka jakin Kano, me ake ce musu? Maguzawa ko? Malam sai yake cewa wa ha'ula'i, to irin waɗannan mutane ɗin mawjuduna fi kulli zamanin, ana samun su suna nan, suna existing a kowane zamani, kowane lokaci suna nan. Tunda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bar Makka ya gangaro Madina, ya fara cin karo da su, suka fara kai koro da mari dan kawo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam cikas. To tun daga lokacin ba su maida takobin su cikin kube ba har gobe. Malam yake cewa wala siyama inda ma tazharu quwwatul islam, musamman ma inda ƙarfin musulunci ya bayyana, ya zamana la wala yastati'una maqawamatahu fi zahir, ba sa iya karo da gwagwagwa da musuluncin a zahiri, saboda musuluncin ya kai matsayi na ƙarfi da tsayuwar daka. Babu yadda za su zo su shirya kutun gwila ko makirci kai tsaye su ɗauko takobi su zo su rusa musuluncin, ba zai yiwu ba. Me yasa? Saboda akwai musulmai wanda a shirye suke jinin su ya ɗige saboda ba musulunci kariya. To su kuma a daidai lokacin fa suna son su rayu, saboda sun fi kowa son su rayu a duniya, saboda sun san ba su da tabbas, sun san abin da suke kai ƙarya ne, wallahi sun sani. La ikraha fid din, qad tabayyana ar-rushd min al-ghayy, gaskiya ne ai. Saboda haka a yau duk wanda ke kan wani abin da yake bata ne, tabbas ba ya sani, sai dai son zuciya da kafewa kawai, amma ya sani, ya san ba gaskiya yake ba. An gane? Akwai wani mutum kwanan nan abin da ya ta kai komo a cikin social media akan wata salati da wani ya fito yana cewa tafi salati Ibrahimiyya ko? Salatul Fati ya ce tafi salati Ibrahima. An ta mai raddi ɓangarorin duka, wanda suke ɓangaren izalan da wanda suke ɓangaren ɗariƙan, wasu duk sun zo sun mai raddi. Wasu kun kuskurwar da shi, wasu kuma sun tabbatar a ɓangaren sun goya mai baya akan abin da yake kai gaskiya da tawile-tawile. Amma waɗanda suke da ilimi na hakika sun fito sun yi raddi, duk da yake cewa ɗan ɓangaren su ne. Akwai wanda na ga bidiyon shi ma a Dr. Hussein Kano ya ce shi ya batta ma kwata-kwata, ya daina ƙara karanta ta har abada, kuma ya daina karanta ta har abada, kuma yana kira ga ɗaliban shi kar wanda ya sake karantawa, yana ba su haƙuri. Kaga ya sani a ciki wasu magana da aka yi kotun ya ce sun dinga ƙirƙiro zantuttuka hadisai na ƙarya don su ba mutanensu malamansu kariya.
Kaga ashe a lokacin da ake kulla wancan an san abin da ake faɗi ba gaskiya ba. To amma me yasa? Saboda cin ma wani manufa na daban wanda yake ba ita ce manufa ta addinin ba, ta wuce ta zo ɗan. Saboda ka in kana kan kuskure aka gaya ma kuskure ne, ba ruwanka, kalle ta kuskure ne, eh sauka, kowane ne kai. Haka ne? Haka yake. Haka yake. Allah ya rufa mana asiri, ya nuna mana gaskiya gaskiya ne, ya ba mu ikon tsayewa a kanta. To kaga irin wannan, saboda haka da zaran ka fahimci abu bata ne, kuskure ne, to abin da ya kamata kawai ka batta, ka kama shirya. Ita sunnan nan fa daga dai inda kake kai ta, ba shikenan ba. Sunnan ai gaskiya ce, kawai tsaya a kanta daga duk inda kake. Ka yi sunna a inda kake. Wanda yake daga can shi ma ya sunna inda yake, mu da muke nan mai sunna inda muke. Me kake yi? Sunna, shikenan, alaba da lada. Me muke yi? Sunna, alaba da lada. Me yake yi? Sunna, alaba da lada. Allah ta yadda mu akan a ƙarƙashin tutan manzon Allah. Shikenan, sallallahu alaihi wasallam. Kan ma ka zo inda nake, tsaya daga inda kake sunnan ka. Shikenan, ba dai sunna kake ba, a ci gaba. Ita kenan fa. Saboda haka lokacin da ake inkari akan abin da yake bid'a, wallahi kakka taba ɗauka ana jin haushin ka ne in kai ke yi. Kakka taba ɗauka ana jin haushin ka ne. Kakka taba ɗauka gaba ne ake da kai. A'a, ba gaba ba ne, tausayawa ne da jin kai da tsakanin musulmi da musulmi. Duk wani maganan da ake cewa kaza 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 kaza, ana ce mana kafirai ko an ce mana kafirai ko kaza, wannan taɗi ne, surutu ne. Ta yaya zaka gane haka? Muna da abokai wanda yake ba musulmai ba, haka ne ko ba haka ba ne? In mun haɗu muna musu sallama, billahi lazi ba su isa ba. Ko ta waya zai wani zai ɗauka assalamu alaikum, ina kallon sunan na san sunan shi ne. An gane? Sai in ce mishi barka dai, ba ma zan ansa ba. Balle kuma in na yi dalin nan ban shi ne in ce mishi assalamu alaikum. Ni ko in kai bugo min waya ka ce min hello, wallahi sai na ji haushi. Duk wani musulmi da ya bugo min waya ya ce min hello, billahi lazi a zuciya na sai ta naci ta yi kuna. Amma su ko suna ce min hello, zan ce mishi hello, sai kiran ce kaza kawai, mu magana da za mu yi sauka. Kuma in mun haɗu ko da suna zo ne, ba zan shiga in ce assalamu alaikum ba. Haka ne ko? Ah, so me yasa? Eh, saboda ba musulman ba ne, kafirai ne, arna ne. An gane? Saboda kan aka zo ana wazi aka ce kaza shirka ne ko kaza kafirci ne ko kaza, kakka ce an ce maka. Aikin aka ɗauka aka tallata, haka Qur'ani ya faɗa, haka hadisin Annabi ya faɗa. To in kana yi, to yanzu me ya rage naka? Ka bari kawai shikenan. Amma in kai concluding, ka yanke hukunci, ya an ce mun kaza, shikenan shaidan sai ya maka wahayi ya ce to a mutu duka. To amma ba haka ba ne. A lokacin da malamai suke wa'azi, aikin suke tallatawa, suke nuna shi kamar yadda Qur'ani ya faɗa da hadisi, amma ba wanda ya ce maka. An gane? Dan idan da an hukunta ka, inda haƙƙin hukunta ka yana kan malamai ko masu wa'azi ne ko kuma mutane, to shikenan in har an hukunta kan kuma, to wa zai haɗu da kai ya ce assalamu alaikum? Kai wa za ka ce ma assalamu alaikum ya ansa? Kila ya za ka mutu har a zo wurin jana'izanka, har a zo a ce an zo ta'aziyya. Zai yiwu wani arne ya taɓa mutuwa ka je ta'aziyyan shi? Ladan ba ka da abokai, mu muna da su. Amma wanda zai mutu ko na baturen rest in peace ba na rubuta ni rest in peace din ko wanda kuma wannan in mutum ya mutu ka ce mai rest in peace, in arne ya mutu rest in peace, ai kaman kai mai addu'a ne. Sai dai ka faɗo wani magana, Allah ba da haƙuri, rashi ko da juriya.
Ko "I wish to register my condolence to the deceased family," da shi kenan, ko irin wayannan. Allah ya sauke. Saboda haka mu fahimci inda aka sa gaba. In ana kira, ana kira ne a gyara, an gane, a tafi gaba ɗaya, a gudu tare a tsira tare. Allah ya sa mu dace. Saboda haka ta'assubanci ba namu ba ne. Ka makale, ka makale, ka naki akan inda abin da kake kai, duk gaskiyar da za a gaya maka ki yadda, saboda wani tunani na daban wanda kuma ba haka ba ne. Malam ya ce wala yastati'una muqawamatahu fi adh-dhahiri fa innahu yadhharuna ad-dukhula fi li ajal al-kaidi, fa innahu yadhharuna ko ad-dukhul fihi, suna bayyana shiga ne musulunci su munafikan nan, li ajalil kaidi lahu, saboda shi makilci da kutungwila ma musuluncin. Suna shiga ne dan su kawo tasgaro a ciki, ba dan musulunci ya ci gaba saboda musuluntansu ba. Su shirya makirci da kaidi da musuluncin, wali ahlihi, da kuma me mutananta musulmai, fil batil, a ɓoye. Shi yasa lokacin da suka gina wancan masjidin Dirar, suka aika ma manzan Allah goran gayyata cewa ya zo ya sa albarka. Ya suka tarar lokacin manzan Allah ya kulla tawaga zai tafi yaƙi. Manzan Allah ya ce to ya karɓi takarda, amma yana ba sa haƙuri, yanzu zai tafi yaƙi, amma in ya dawo insha Allah yana nan. Allah madaukakin sarki ya saukar da aya ya ce kar ya je. La takun fihi abadan, la masjida usisa ala taqwa ko min awwal yawm ahaqqu an taquma fihi, fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Malam yake cewa wala ajali, wannan shine dalilin su na farko. Dalili na biyu, wala ajali an ya'ishu ma'al muslimina, kuma dan su rayu tare da musulmai. Saboda haka suna so su rayu tare da musulmai. Wa ya'manu ala dima'ihim, su samu kariya da katanga akan jinanansu, wa amwalihim, da dukiyoyinsu, saboda suna jin tsoro in sun bayyana kafircinsu karara to musulmai za su yaƙe su. In suka yaƙe su za su zubar da jininsu su dukiyansu, kuma suna jin tsoron mutuwa, suna son dukiyansu, suna son ransu. Saboda haka bari su dan manne ma musulmai saboda me su kore su sha da ƙarari. Malam sai ya ce fa yadhharul munafiqu imanahu, daga nan sai munafiki ya bayyana imaninsa billahi, imaninsa da Allah, wa mala'ikatihi, da mala'ikunsa, wa kutubihi, da littafansa, imani da Allah da dukkan abin da ya kunsa, sai su ce sun yi. Matsala ce mai faɗin gaske. Wa mala'ikatahu, wa mala'ikatihi, da mala'ikunsa, shi ma tana da faɗi ijmalan wa tafsilan. Aka ce imani da Allah a dunkule, zaka kasata imani da Allah da rububiyansa da uluhiyansa da al'asma wa sifat. Dukkan wasu ayyuka na Allah wanda shafi rububiyya sun tabbatar, dukkan wasu ayyuka wanda ya shafi uluhiyya, cancanta da matsayi na allantaka, Allah kadai, dukkan nau'in bauta a jingina gare shi, sai su ce sun tabbatar da baki. Sannan kuma dukkan abin da shafi suna da sifa na Allah sai su ce sun tabbatar, da kuma dukkan abin da yake tallake da shi. Sannan imani da Allah da mala'iku tafsilan wa ijmalan. Tafsilan, ɗaiɗaiku da Ubangiji ta'ala ya ambata da wazifar su, kenan ayyukansu da ya ɗora musu su imani da su. Imani ba da baki ba, ta hanyar kiyayewa. An ce akwai raqiba a da tare da kai, kai imani da shi a matsayin su ala sabilit tafsil. Me aikin su? Rubuta ayyukan bawa. Ta ya za ka yi imani da su? Na yadda akwai sa, a'a, a aikace za ka yi, shine imanin. Ta yaya? Dukkan wani abin da ka san in ka yi za a rubuta maka mai kyau, to ka yi. Dukkan abin da ka san in ka yi ba mai kyau ne za a rubuta maka, to ka bari. To shine ka yi imani da su ai. Da ranar lahira za su yi presenting takardansu, ko za su ce ya Ubangiji, hadha ma ladayya atidun. To kana so su ba da takardanka sakamakon abin da suka rubuta mai kyau. To in har ka imani da su, suna nan tare da kai 24 hours, za su rubuta mai kyau da mara kyau. To wannan sai ya sa kai ƙoƙarin aikata mai kyau, kai ƙoƙarin barin wanda ke mara kyau, saboda ka san za su rubuta. Yanzu malakul maut, kai imani da shi kawai, ka san akwai mala'ikan mutuwa? Kowane lokaci zai zo ya ɗauki ranka. Me ya kamata ka yi shine kowane lokaci ka dage ka rinka tunanin akan me za ka mutu. Duk wani aiki da ka san in ka yi akwai tasgaro, mala'ika zai iya zuwa lokacin ya karɓi ranka, to kakka yi.
Duk wani aiki da ka san in ka yi akwai rahama da ta goma shi da zaka samu, ko mala'ika za ya zo ya ɗauki ranka a lokacin zaka samu rahaman Ubangiji, sulmiya ciki, kakka jira sai an jima, kakka jira sai gobe. To wannan shine kayan imani da mala'ikan mutuwa. An gane ko? To haka suke kowane mala'ika, Munkar da Nakir, tambayan kabari suke. Ya za ka yi imani da su? Ka yadda su mala'iku ne, in ka kwanta a kabari za a me? Za a tambaye ka. Amma masu aƙidan Kala Kato su sun ce ba su yadda da tambayan kabari ba, ba wani tambaya wai na kabari. Su ma ba su yadda ma cewa wai akwai wasu mala'iku za su tambaye ka a kabari, ba su yadda da wannan ba. Suna cewa babu wani tambayan kabari. Mutuwa biyu ne, rayuwa guda biyu. Mutuwa na farko kafin ayyuka, yanzu wanda kake jira shine wanda in ka mutu yanzu zaka mutu. Rayuwa guda biyu ne, shine rayuwar nan yanzu da kake ciki, wanda za kake jira na biyu shine wanda in kayi bayan mutuwa. Iyakan abin da aka faɗa kenan, amma a tambaye ka babu komai, ba wani magana. Haka sai dinga korewa, yana wawantar da waɗanda suke tafiya. Ina kallon shi ina yi old video clip ɗin, bai da akwai tambayan kabari ba. To kaga wannan ai ya tafi a kife, ya tafi a kife. To ka yadda akwai Munkar da Nakir, su ne mala'ikun za su tambaye ka, kana so ka ba da ansa. To ta ya za ka ba da ansa idan baka bibiyi addininka ba, idan baka ba musuluncin nan lokaci ba, baka ba ilimin nan lokaci ka neme shi ka tattara ba? In kai ka yanke ma larabci cibi, ba za ka yi amsa musu tambayan ba. Abinda malamai suka faɗa kenan. Dole sai ka ba addininka kulawa da muhimmanci sau da ƙafa, ka rayu a kai, ka mu'amalance shi, ka koma zuwa ga Ubangiji. Shine ranar gobe a shi a cikin kabarin instant bai kamar rabbuka, saboda kana da alaka da shi, sai ka ce me? Rabbi Allahu. Ma dinuka, saboda ka bauta ma Allah da addinin, kai ma addinin hidima, sai ka ce me? Diniyal Islam. Mar nabiyuka, saboda ka tsaya tsayin daka akan sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam, zaka ce Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ma kunta taqulu fi hadha rajul, me kasance kana faɗi game da wannan mutumin? Applied question za su yi maka. In baka da alaka da manzon Allah a sunnance, wallahi ba za ka san me ma suke maka tambaya baka san ba za ka faɗa ba. Za ka ce ashhadu annahu Abdullahi wa rasuluhu wa Muhammad bin Abdullahi bin Abdul Muttalib zuwa karki. Haka za ka faɗa, kaza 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 kaza. To in duk baka bibiyi sunnan Annabi ba sallallahu alaihi wasallam, baka bibiyi ilimin kayan gadon da Annabi ya bari ba, to wallahi in kai ka yanke ma, in ji malamai, in kai ka yanke ma larabci cibi, ba za ka iya faɗa ba, amsa ba. In ka haddace wa iza matal abdu so miliyan, ba za ka iya ba su amsa. Allah ya tsare mu. To wannan a taƙaice matsalan suna da faɗi, kowanne ka ɗauka akwai abin da take nufi. Ina fata an gane. Yawwa, saboda haka akwai mu'aqibat, akwai su mala'iku mu'aqibat wanda Allah ya tanaje su dan su baka tsaro da kariya. Shi yasa sai ka kiyaye addu'an fita gida, addu'an safe da maraice, duk in kai sai Allah ya sanya mala'iku su baka tsari da kariya. A buga a buga a baka dole. An gane da kyau. To da sauransu dai, Allah ya sa mu dace. Malam yake cewa wa rusulihi wa kutubihi, da littafansa. Wani littafai? Duk littafan da Allah ya saukar daga sama, ala sabilil umum da kuma ne ala sabilil tafsil, ijmalan kenan wa tafsilan. Ka yadda dukkan wani manzo da Allah ya aiko shi duniya ya ba shi littafi. Sannan ka yadda da daidaikun da aka faɗa guda nawa? Guda huɗu, biyar, shida. An gane? At-Taura, Zabura, Linjila da Qur'an, Sofi Ibrahim, Sofi Musa, guda nawa? Guda shida. Ka yadda da su. An gane da kyau. Sannan kuma me ake nufi da imani da littafai? Shine aiki da shi. Qur'ani ta sha makance duka sauran, ta ɗauki gabaran duka sauran. Yanzu ba za mu karanta wata littafi cikin littafan ahlul kitabu ba, ko littafan da Allah ya saukar ma wasu annabawa, at-Taura, Zabura, Linjila, Sufi Ibrahim, Musa, dan mu bauta mu Allah da shi. Ina? Sai dai Qur'ani. An gane? Sai dai kamar yadda muka sha ba da misali, sai dai ka karanta saboda me? Munazara da abokin tattaunawanka Kirista, dan ka bashi bashi da kuɗin ajuyin shi, shikenan. Amma ba wai ka karanta ka koyi ibada a ciki ba, saboda Qur'ani ta ɗauki wannan gabaran. An gane da kyau. Sai dai zaka yarda da su, ka imani da su. Kuma shi imani da Alqur'ani shine aiki da shi. In kana karanta Alqur'ani a matsayin jarida, ana baka labari kenan, kan ba ta kai ta shafa ba, to kaga ai baka imani da shi ba, saboda babu aiki tare da kai. Saboda haka shi yasa in ka karanta Alqur'ani To kai aiki da shi. Shi yasa da aka tambaye na Aisha, Allah shi kara mata ita, kaifa kana khuluquhu sallallahu alaihi wasallam, ya ɗabi'ar farin jakada mai gidan mu sallallahu alaihi wasallam ya kasance, tace khuluquhu alquran, ta tashbihil baligi, khuluquhu yatamasalu bil qur'an. Kenan shiga qur'ani karanta, zaka ga ɗabi'an annabi a ciki karara, abin da Allah ya ce ayi zaka ga yana yi, abin da ya ce ba kar ayi zaka ga baya yi. Shikenan. Shi yasa zaka sha mamaki a ce Abdullahi dan Umar ko Sayyidina Umar ya shekara 8 ko shekara 10 kaza suka haddace suratul baqara. To ai su haddansu da aiki ne a haɗe, shi yasa suka ɗauki wa'annan shekarun. Ba wai rashin kwanya ba ne da ƙwaƙwalwa, a'a, in sun karanta alif lam mim zalikal kitabi la raiba fihi hudan, in sun karanta alhamdulillahi rabbil alamin sai sun yi aiki da shi, sannan su zo arrahmanir rahim su yi aiki da shi, maliki yawmiddin, duka abin da da suka karanta sai sun sa cikin aiki. Kenan zaka ga suna tafiya da aikin a tare da su, ba suna karantawa ba ne rara. To amma Allah ya ji kan Malam Abubakar Gumi, sai ya zo ya tarar da duniya an maida alkurani a matsayin tatsuniya, da send that an cika ƙur'ani da wasu wurin tafsiri da wasu ababuwan da yake a wurin tafsiri da ababuwan da kwata-kwata ba shi daga cikin akhadab ko maqasid na saukar da alkur'ani. In aka zo sai a dinga ba da labari, ko ba ka ba ne, sai ana karanta alkur'anin a matsayin labari. Ta yaya in an ce ya ayyuhal ladina ya menene, kul ya ayyuhal kafiruna misali, ko aka ce alladina kafaru, ko aka ce an zo magana akan shirka ko kaza ko kaza, duk ayin da aka ɗauko akan shirka sai a ganta kawai mushrikan Makka ake magana da su. Ni da kai yanzu ba akan mu take ba. In aka zo magana akan wani lalacewa, wani fas, wani kaza, sai a ce ai na can ake magana. In aka zo kissan mutanen Hudu, kissan mutanen Lut, kissan mutanen Salih, kissan mutanen Shu'aib, wal mutaffifina, aka zo aka yi magana akan su, sai a ce ai sai mu rinka kallon ai su ta shafa. Mu da yanzu kawai ana ba mu labari ne, mu ta shafe mu ba. Shi yasa ba a damuwa, sai a cika wurin tafsiri, ba kowa da yawa ba sa jin da mu ake yi, sai a karanta ayan azaba a ƙiƙashe. An gane, a karanta ayan rahama ba za ka zabura ba, saboda an ce alladhina amanu ne, sai ka ɗauko sabon annaba ake magana da su. To sai ya zo ya raddil azhan ila ma'anil qur'an, mai da hankula zuwa ga ma'anonin alqur'ani. Yayi wannan tafsiri qayyima, wanda tafsiri ne ta kai a matakin ba Najeriya kadai ake karanta ta ba. Ba a Najeriya kadai ake karanta ta ba. Kuma su sun auna sun ce ta tsallake gada, malaman da duniya ta yadda malamai ne sun auna ta sun ce ta tsallake gada. Suke cewa akwai wurin da da yawa daga cikin malaman tafsiri sukan darje, amma shi Malam Abubakar Gumi ya shallake. Littafi ce wanda zaka karanta kusan ɗaiɗai ku ne zaka samu wanda yake da wannan siyakin. Duk wata gaba, rukunin aya da abin da suke kunsa za a zo a gaya maka alakan wannan ayan da wancan ayan. Ai muna karanta arkanul iman ne yanzu, ya ce imani billahi, su kansu in ka lura zaka ga sarka ne. Me yasa? In baka yarda da Allah ba, zaka yarda yana da wani halittu wasu mala'iku? In baka yarda da mala'iku ba, zaka yarda da littafan? Dan daga cikin aikin mala'ikun, mala'ika Jibril ba sauko da wahayi ba. To in baka yarda Allah yana da mala'iku ba, zaka yarda da littafin? In baka yarda da littafin ba, zaka yarda da manzon da ya zo da littafin? In baka yarda da manzon ba, to duk abin da ya gaya maka zaka yarda da laran lahira da yake maka gargaɗi da shi? Ko in ka aikata kaza zaka samu ta goma shi, zaka yarda? Ba zaka yarda ba. Duk in baka yarda duka Allah ke komai da komai bai ke kaddara komai, zaka yarda da kaddaran ne? Ba za ka yarda ba. Saboda haka in wannan kai imani da shi sai ka bayi zuwa ga wancan. Malam ya ce wa rusulihi, da manzanninsa kakaf, la nifariqu baina ahadin min rusulihi, ko wal yawmil akhir, da rana ta karki. Shi ma imani da ranar lahira ba kai kai da a lahira ba, a'a, lahira gida biyu ne, akwai aljanna akwai wuta. Duk aikin da za a shiga aljanna Allah ya bayani, duk aikin da za a shiga wuta Allah ya bayani. To me ake alamta aiki iman da ranar lahira? Sai ya zama duk wata dama wanda Qur'ani ya faɗa, hadisin Annabi ya faɗa, in an yi akwai rahama, kar ka batta ta kubuce maka. Yi amfani da daman sulmiya, nema aljannan ta wannan yanayin. Kashe ɗan ya maka wahayi, ai aikin alkhairi da yawa muna yi, in ba ai wannan ba za a yi wannan. Ka sani ko a nan yardan Allah ka take. Ina ce wancan mutumin da ya zo ice ya gani ta sunkuyo kan hanya, ya ga kai idan ya batta akwai ever tendency wani in ya zo zai buga kan shi ji mai ciwo, sai ya kama ya kare. To nan yardan Allah shi take ai, sai Allah ya bashi aljanna saboda wannan kawai. Kenan sallan shi, azumin shi, ko ma me ba shi yasa ya shiga aljanna ba, wannan kadai nan ne yardan Allah shi. Wallahi wani ma asuwaki aljannan shi take.
In bai yi ba, to sai dai ga ana shiga aljanna. Ko manzo Allah ya ce mardatin ne min rabbi, ko tun ne ce mardatin, to kaga kenan wallahi ko aswaki ka ɗauka, in kai da ikhlasi da niyyan koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam da neman lada, wallahi sai Allah ya baka aljanna saboda aswakin nan. Bayan falala da yawa da zaka samu a ɓangaren abin da ya shafi kiwon lafiyanka, wa tu'minu bil qadri wal yawmil akhir. Yace wa huwa fil batil, to zai zo ya faɗi wannan a harshe, amma huwa fil badi munsalihun min dalika kullihi muqaddimin bihi, ya wofinta, ya fita daga wannan, yana ƙaryatawa da zuci, yana ƙaryatawa game da shi da zuciyarsa, iyakan shi fatan baki, sai ya zama kaman kaza mai kwanci. Da Allah kaza in ta fito daga kwanci sai ta zo ta kwanta, sai ta nannaɗi ƙasa. In ta nannaɗi ƙasa duk ta gama wahalan, tana tashi ta taka ɗaya biyu, mai take yi? Sai ta kakkaɓe ta tafi abinta. To haka munafiki yake, zai zo duk ya gama faɗan, duk ya gama, sai ya gama yana tashi sai ce ƙyale su, inna ma'akum inna ma nahnu mustahzi'una. Shikenan. Ila yu'minu billahi, malam ya ce baya imani da Allah, wa anna Allah takallama bi kalamin anzalahu ala basharin, lalle Ubangiji Allah ya zance da wani zance wanda ya saukar da shi akan ga mutum, annabawansa kenan. Wannan mutumin ja'alahu rasulan linnas, ya sanya shi manzo ga mutane, ya hadihim bi iznihi, wanda yake shiryar da su bayan Allah da izinin Allah madaukakin sarki. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya tabbatar mana cewa ma kana Muhammadin a'a qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahadan. Nan mahallin shahid kama hujja akan anzalahu ala basharin ja'alahu rasulan linnasi, ya saukar da Qur'ani ala basharin ga mutum. Saboda haka manzon Allah mutum ne a halitta, jinsin mutane yake. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum huwa alladhi ba'asa fil ummiyina rasulan minhum. To duk wannan ya zaka yi da wannan aya in ka ce shi ba mutum ba ne? In ka cire shi a jinsin mutane, ina zaka dora shi? In wai a haske ne ko? Wani ji na wani tatsuniya, shekaran annabi na zahiri shekara 73, amma akwai shekarun shi na baɗini. Ya ce wata rana an fira da manzan Allah da mala'ika Jibrilu. Ya ce ka san shekaru na nawa ko? Shekarunka, ka san shekaru nawa ne a duniya? Ya ce a ya ce ka san shekaru na nawa a duniya? Sai ya ce a ban sani ba. Sai ya ce shi dai a cikin labarin sai yake cewa shi dai ya san akwai wata tauraruwa da yake hangen ganinta tana bullowa, in ta bullo ba ta ta bace, ba ta sake fitowa sai bayan shekara 70,000. Sai ce to ai ni ne wancan tauraruwan. Ya ce sau nawa ka ganta? Ya ce na ganta na ga lokacin da na fara lura da ita, na ganta ta bullo sau 70,000. Ya ce to wani adadin shekarun shi kenan, 70,000 sau 70,000 daga lokacin da ma ya fara kiyayewa kenan, to miliyoyi kenan. Kaga wannan ai tatsuniya ne. Duk wa'innan ayan dan Allah ya zaka yi da su? Ai mutum ne, amma ba ordinary mutum kama ni kaman ka ba. A daraja ya fi dukkan mutane. Mu aqidar mu manzon Allah ya fi dukkan wani halittan Allah daraja, har mala'ika Jibrilu. Amma dai yana nan a matsayin mutum saboda nassoshin Alkur'ani. Me yasa mushrikai suka ki yadda da shi? Ai sun ce mali hadar rasul ya akulu ta'am wa yamshi fil aswaq. Sun ki yadda da manzancin shi ne saboda shi mutum ne, inda ba mutum ba ne kila da sai su imani da shi ko. Abin da suka yi inkari kenan. Sai Allah ya ce gaya musu kul inna ma ana basharun mithlukum, din na je kasuwa na ci abinci ba matsala ba ne, ina da arad bashariya a matsayina na mutum, zan ji yunwa, zan ji sanyi, zan ji kishi, in sha ruwa, in ci abinci, in rufa. Sai dai yuha ilayya, tsakanina da ku akwai tazara, baunin ba'idin ne, an yi mini wahayi, ba mutum ne kaman ku ba, ina da daraja na annabtaka da manzanci. Annama ilahukum ilahun wahid faman kana yarju liqa rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Allah ya samu dace. Malam yake cewa ja'alahu rasulan lillasi yahdihim bi idnihi, yana shiryar da su da izininsa ko. Shi yasa Allah yake cewa innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Amma ya ce mishi wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim, da hidayatul dilal wal irshad wal bayan. Amma wannan wanda ya ce innaka la tahdi hidayatul tawfiq ne wal qubul. Amma iya bayani da nusarwa ba wanda ya kai annabi fasaha.
Da zalakan harshe wurin a gaya maka gaskiya kai aiki da shi. Sai dai datarwan a karɓa wannan na Allah ne. Manzon Allah ya isar isarwa bayyananne, Allah ya ƙara mai tsira da aminci. Malam ya ce wa yunziruhum, ya gargaɗe su ba'asahu, azabar Allah madaukakin sarki, kamun Allah madaukakin sarki, tanaji na sakamako mummuna da yama wanda ya saba masa. Wa yuhawifuhum iqabahu, ya tsoratar da shi azabarsa. Yace wa qad hataka Allahu astara haula'il munafiqin, hakika Ubangiji Allah ya tona asirin waɗannan munafikai din, wa kashafa asrarahum, ya yaye dukkan asiransu. Allah ya musu tsirara, ya tona musu a fili, ya ɗaga su, ya nuna ma duniya su. Fil qur'anil karim, a cikin alqur'ani mai girma. Waja'ala li ibadihi umurahum, ya kuma wajala kai li ibadihi umurahum, Ubangiji Allah ya bayyana al'amuransu ƙarara ga bayinsa. Me yasa? Li yakunu minha, dan su kasance daga irin wannan ɗabi'a da sifa da hali na munafikai, wa min ahliha, daga kuma su munafikan, ala hadarin, su kasance cikin taka tsantsan da kiyayewa, dan kar su santsi ya ɗibe su su tsulmiya ciki. Malam ya ce wa zakara tawaiful alim, Ubangiji Allah ya ambaci rukuni ko ya ambaci kaso ko ƙungiyoyi wadda suka rayu a duniya na mutane. Ya ce a thalatha, guda uku, fi awwalil baqara, a cikin farkon suratul baqara, fi awwalil baqara, a cikin farkon suratul baqara. Ana ce mata al-baqara ko kuma me, ana ce mata suratul baqara. Na farko ya ce al-mu'minun, mu'minin, ya ambaci mu'minai a ayoyin farko a cikin suratul baqara, ko su ne masu imani, su ne muttaqai, a cikin ayoyi guda biyar. Alif lam mim zalikal kitabi la raiba fihi hudan lil muttaqina alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladhina yu'minuna bima unzila ilayhi wa ma unzila min qablihim wa bil akhirati hum yuqinun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Wayannan su ne ayoyi guda biyar da suka zo suka ambata masu imani a ciki. Allah madaukakin sarki yake cewa, malam ka ya ci gaba da cewa wal kufari, Allah madaukakin sarki kuma ya ambace kafirai a ciki. An gane su wane ne kafirai? Allah madaukakin sarki ya ambaci kafirai waɗanda ba su imani da manzon Allah ba bayan ayoyi guda biyar nan. Allah madaukakin sarki ya ce innal ladhina kafaru sawa'an alaihim, sawa'un alaihim kai anzartahum am lam tunzirhum, a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. An gane da kyau. Sai ya ce mene? Khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawatan wa lahum azabun azim. A cikin ayoyi guda biyu aka yi maganan munafikai aka gama. A ayoyi guda biyar aka yi magana akan masu imani aka gama. Amma fa da aka zo kan munafikai, malam sai yake cewa wal munafiqina, kuma Allah madaukakin sarki ya magana akan munafikai. Shi yasa nan sai mana wancan tafsirin da muka fara, wa zakara fil mu'minina arba'u ayat, ya faɗi magana guda huɗu game da mu'minai kenan in ya cire ayan farko alif lam mim ko wal mu'minuna wal fil kufara ayataini, ya ambaci aya guda biyu dangane da kafirai. Sai ya ce wa bil munafiqina 13 ayat. Amma game da munafikai Allah Ubangiji ta'ala sai da ya jero ayoyi ɗaya bayan ɗaya guda 13. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin yukhadi'una Allaha walladhina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun fi qulubihim maradun fazadahum Allahu marada wa lahum adhabun alimun bima kanu yakdhibun, har zuwa ƙarshe. Haka ya jero ayoyi ɗaya bayan ɗaya guda 17 yana faɗe dangane da su munafikai. To kaga wannan yana nuna maka irin me zan ce, irin taɓewa da muni da irin matsala da fitina da musulunci ya fitinu da su, yadda suka zama musulunci ƙaƙiƙaƙa kaman me tsakuwa a ido, haka suka zama kaman ƙaya a maƙogoro, wallahi haka suka zama manzon Allah da masu imani. Wata rana har sai na Umar ya ce, ya Rasulullah, ka bani dama mana munafikan nan in je in gama da su. Ya ce ina, ai ba zai yi ba, sai ai kafirai su mana dariya su ce manzon Allah yana kashe suna yana kashe suna yana kashe mabiyansa. Haka za a ce ba. Kaga sun zama alaƙaƙai, sun zama ƙadangaren bakin tulu, a kaska a kastulo a baka ka ɓata ba. Kaga munafunci matsala ne. Shi yasa kamar yadda muka ce da munafiki gwanda kafiri.
Banda kafiri, saboda shi kaifi ɗaya ne sak ya fito maka, ka san ko menene. Shi ko munafiki na nan ya raɓe ka, rumayi ke yi, lokacin da zai rusa ka baka sani ba. Allah ya tsare mu. Malam yake cewa ya ambata ayi guda 13 li kasaratihim, saboda yawan su, wa umumi ibtila'i bihim, saboda kuma gamewar ibtila'i kenan fitinuwa da su da musulunci yayi, wa shiddati fitnatihim alal islam wa ahlihi, da kuma tsaban da kuma tsananin fitinan su akan musulmai da kuma waɗanda suke musulunci da musulmi. Sun tsananta wurin fitinan musulunci, sun tsananta wurin fitinan musulmai. Saboda haka musulunci da musulmai sun ba su ji sikir ba game da su. Shi yasa a zaman annabi a Madina matsala ne kan matsala ya ci karo da shi. Ga munafukai, ga kafirai, ga Yahudawa. Ga munafukai kenan, ga mushrikai da kafirai a takli. Ga munafukai kuma ga mene, ga Yahudawa a gefe guda. Malam yake cewa fa inna baliyatul islam bihim shadidatan jiddan. Lallai fitinuwa da musulunci ya samu game da munafukai fitinuwa ce wanda yake mai tsanani ƙwarai da gaske. Sun kawo manzon Allah cikas, sun kawo musulunci cikas. Wai su wane ne suka zuzuta yaƙir da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa sai da aka ɗauki lokaci mai tsawo tsakanin rundunar Muawiya da Ali bin Abi Talib? Suna daga ciki. Lokacin da aka nemi ai sulhu, to munafukan da suke cikin rundunar Muawiya sai ko Ali bin Abi Talib sai su kai hari wurin rundunar rundunar wanda suke Ali bin Abi Talib, sai su ƙara yamutsa hazo, su ƙara yamutsa kashi. Dan me? Ba sa so a samu zaman lafiya da daidaito. Su kullum manufarsu da bukatunsu musulunci ya ci gaba da samun tasgaro. Don wannan alama ne na tasgaro ai a samu fashal tsakanin musulmi. Lokacin da ake tsaye igiya ɗaya, sanda ƙwara ɗaya, yanzu sandan ta tsage ta zama biyu. Wannan yana da'awar shi ne, wannan yana da'awar shi, ai fitina ne. Ko gidanku ne aka samu ba mutum ɗaya ke faɗa aji ba, kowa yana da nashi decision, kowa yana jin shi ne. To an ba samu wannan haɗin kan ba, kowa ya ɓalle, a ai akwai matsala. To bare musulunci, an gane, wanda Ubangiji ta'ala dama asali na so mu dunkule ne a wuri ɗaya. Wa tasimu bi hablillahi jami'an, sai ya ce wala tafarraqu. Kullun da'awan Ahlus sunna abin da take kira zuwa gare shi kenan, mu haɗu. Me zai haɗa mu? Abu ne ƙwara ɗaya, gaskiya. Sai a samu haɗin zuciya ba haɗin baki ba. Idan har ba zuciya ne ya haɗu ba, in dai baki ne zai haɗu, to ana nan sai an watsi. To me zai haɗa zuciyarmu? Irin abin da ya haɗa zuciyar sabon annabi sallallahu alaihi wasallam. An gane da kyau? Law anfaqta ma fil ardi jami'an, sai ya ce mene? Eh? Mami ma allafa baina mene? Ma allafa bainahum ne ko baina qul, walakin Allah allafa. Ina Allah mu'min ne? Law anfaqta ma fil ardi jami'a ma allafta bi baina qulubihim. Da zaka ciyar da dukiyan duniya gaba ɗaya akan su ka raba musu kuɗi, da ba za ka yi haɗa zukatansu ba. Sai dai Allah ne ya haɗa zukatansu. To me ya haɗa zukatan nasu? Ai Qur'ani. Gaskiyan shi ta haɗa zukatan sabon Annabi sallam. Kowa ya zo daga inda ya zo daban-daban. An gane ko? Malam sai yake cewa fa inna baliyatul islam li'annahum mansubuna ilayhi wa ila nusratihi, dan suna jingina kansu zuwa ga musulunci da ba musulunci gudunmawa da kariya da taimako wa mawalati da kuma jibintan musulunci din, wa hum a'da'uhu fil haqiqa, amma su a haqiqa ne makiyan musulunci ne. Ya kharjuna adawatu fi kulli qalibin yazunnu al-jahilu annahu ilmun wasala. Kowane lokaci suna bayyana adawansu da ƙiyayyansu ga musulunci. Duk dama da ka samu, duk wani fage, duk wani bigire, in suka samu dama to ba sa ƙyale musulunci sai sun mai cikas. Kalli wancan tsinan nan, ai ba yaƙi za a tafi ba, akan ta hanyar zuwa yaƙi ba, gashi cikin rundunar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma da ya kalli sabon Annabi qurra'u makaranta, ya soke su cewa da yawanci da ƙarya da kuma tsoro wurin yaƙi. Za su zo suna faɗin wasu zantuttuka da maganganu, misali wanda za su zo fagen fadan Annabi sallam, in ya ce fi sabilillah, ya kirki gidauniya, wanda ya kawo ɗan kaɗan su ce kai wannan riya ne, wanda ya kawo kaɗan su ce to me Allah zai yi da wannan, ai kaɗan. To.
To jahili in ya ji wannan, eh to ai Allah ya kamata a bashi da yawa, ko ba haka ba ne? Da irin maganganun da za su yi, malam ya ce shi jahili sai ya zata cewa duk abin da suke faɗa da bakunansu ilimi ne, gaskiya ne, ilimi shine gaskiya, hakika ne, wasala kuma gyara ne, amma me wa huwa fi gayatil jahli wal ifsad, amma a gayar wannan gayar jahilci ne da ifsad. Idan aka ce musu, idan aka wa idza qila lahum ta'alu ila ma anzalallahu wa ila rasul ra'aytal munafiqina yasudduna anka sududa. Yanzu lokacin da aka ce za a yi shari'ar musulunci, ai akwai munafikai sun bayyana a Najeriya cewa ta ya za a zo a yanke mutane hannu, kaza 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 kaza, akwai yan icin yan adam, akwai waye mutu waye tashi, duk daidai daidai kaza kaza. Ya za ka yi da ƙasan da yake musulmai da kafirai a haɗe, ka ce za ka yi shari'ar musulunci? To shi kafiri in ya ji haushi ya ce a mai shari'a da Bible mana, na ruwanka. To kaga sai suka bayyana ta wannan sigan. Shi jahili in ya zo ya ji suna wannan bayani, ba zai ɗauka gaskiya ba ne, ya ba da point ba. To amma ai jahilci ne tsaban shi wannan, ba da kuma ne da rusa abin da yake shine daidai a doron ƙasa. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mana imanin mu, lokaci ko ya sa mu cika da imani. Ubangiji Allah ya kiyaye mana aqidan mu, ya nuna mana gaskiya gaskiya ne ba mu ikon gyara a tsayuwa akan ta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ne ba mu ikon guje mata. Allah ya rufa mana asirin mu dukkan mu nan kowa da bukatun shi. Ya Ubangiji Allah, muna tawassali da sunayenka kyawawa da sifofinka madaukaka, ya Allah ka biya mu kowa bukatunsa. Dukkan abin da zai zama na damuwa a rayuwar mu duniya da lahira, Ubangiji Allah ya mana maganin sa. Allah madaukakin sarki ya kawo mana da ita. Allah ya rufa mana asirin mu ga ƴaƴan mu nan, zuriyar mu. Ubangiji Allah, muna tawassali da sunayenka kyawawa da sifofinka madaukaka, ya Allah ka jibinci al'amarin su. Ya Allah ka raba su dukkan wani talalabiya na zamani, dukkan wani abin da zai zo ya rusa su, ya rusa musu tunaninsu da aƙidansu. Ubangiji ta'ala kai musu katangan ƙarfe da shi, kai musu maganin shi. Allah madaukakin sarki, kai muke roƙo ka rufa mana asirin mu duniya da lahira. Allah madaukakin sarki, ka kawo mana mafita a cikin wannan rayuwa. Ya Allah ka iya mana da iyawanka, ba za mu iya ba ya Allah. Ya Allah ka iya mana da iyawanka. Ya Allah ka kawo mana mafita, ka kawo mana sauƙi rayuwa. Allah madaukakin sarki, ka shirya da mu, ka shirya mana gaban mu da bayan mu, ka gafarta mu magabatan mu wanda suka riga mu. Ubangiji ta'ala ka tabbatar da mu akan hanya madaidaiciya. Idan mutuwa ta zo, Allah madaukakin sarki ka sa mu cika da imani. Allah madaukakin sarki ka taimake mu, ka ji kanmu. Ubangiji ta'ala ka amshi ayyukan mu. Ya Allah ka gafarta mana kurakuran mu. Wa salatu wa sallallahu wa sallim wa barika ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.